لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بانك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu muna da tambaya. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan addu'a da fatan alkhairi ya ce, dan Allah malam, menene nisabin zakka kuma suwa ya dace a bawa? To nisabin zakka dai ban sani ba, yanzu ake gaya mun nawa kuɗin ya kama. 12,780,000, haka ne? Ma'ana mutumin da ya mallaki kuɗi 12,780,000 sai suka shekara kuma ba su ragu ba, to wannan shine zakka ta hau kansa in zakka kuɗi ce, kuma ana kasawa 40 ne sai a fitar da ɗaya. Amma kuɗin da ba su kai wannan ba, bai kai 12,880,000 ba, babu zakka a cikinsu.
780.
Eh?
Da 780.
Eh, 12,780,000. Idan kuɗi ba su shekara ba kuma ba a yi musu zakka. Akwai kuma zakkar noma, akwai zakkar dabbobi, wannan kuma daban. Amma galibi in ka ji mutane suna maganar zakka ta kuɗi suke nufi. To wannan shine. Waɗanda kuma ake bawa nau'i takwas ne na mutane, ko fuskoki takwas ne Allah ya ce a fitar da zakka a cikinsu, wanda ayat suratul Tauba ta faɗa, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Guda takwas. Allah ya ce inna masadaqat, ita dai zakka, lil fuqara, ana ba fakirai ne. Fakiri shine talakan talak, talaka na ƙarshe, shi ake kira fakiri. Wal masakin, sai kuma miskini. Miskini shi kuma bai kai talaka ba, shi ma dai ba shi da shi amma bai kai wancan ba. Shi yana samun abin da zai gudanar da rayuwarsa amma baya isarsa, maleji yake, shine miskini. An gane ko? Wal amilina alaiha, sai kuma masu aikin raba zakkar. Mutumin da aka ɗora masa nauyin ya raba zakka, ko mun kuɗinsa sai an bashi. An gane ko? Ko da shi ma yana fitarwa, in dai ma'aikaci ne a gidan zakka, ko ka bashi ka ce ya raba zakka, to sai ka fitar masa da nasa, gudun kada ya ci amana. Ladan ganin ido ko? Wal mu'allafati qulubuhum, da kuma mu'allafati qulubuhum. Malamai sun yi magana biyu akan suwaye mu'allafati qulubuhum. Wasu sun ce sababbin musulunta wanda suke zuwa su karɓi kalmar shahada ɗin nan, to su ake bawa dan a riƙe imaninsu. Wasu kuma malaman suka ce a mu'allafati qulubuhum waɗanda ba musulmi ba amma suna zaune tare da musulmai, to kuma ana ganin in ana kyautata musu za a jawo hankalinsu su shiga musulunci. To duka biyun nan kowanne yana iya amsa sunan al-mu'allafati qulubuhum. Na huɗu, wa fir riqab, sai kuma a sai bayi da kuɗin zakka a 'yanta su. Yanzu tunda babu bayi, zaka iya zuwa gidan kurkuku ka samu waɗanda suke da kes musamman irin na bashi ko kuma kes na karyewar kuɗi. Ba wai mashaya 'yan ƙwaya ba, a'a, mashayi ɗan ƙwayan aka ɗaure shi a bar shi can don mutane su huta daga sharrinsa. Ba wai ɓarayi ba, 'yan ta'adda, su wannan in an ɗaure su a bar su can don mutane su huta. Amma irin waɗanda ɗan ƙaddara ta faɗa musu na ɗan rigingimun kuɗi, kuma ba ɗan damfara ba wanda aka san ya mai da hakan sana'a yana cutar mutane, to ana iya amfani da dukiyar zakka a je a cicciro su a madadin bayi da aka ce a 'yanta, tunda yanzu babu me, babu bawa. Wannan shine kamar a madadinsa. Wannan shine wa fir riqab. Sai wal gharimina, mutumin da yake da bashin da yafi ƙarfinsa ya kasa biya, ko yana da kuɗi ko baya cikin matsatsin rayuwa, amma ga wani bashi ya zame masa alaƙaƙai. To.
Ana iya biya masa zakka da wannan, ana iya biya masa bashi da wannan kuɗi na zakka, shine gharimi. To sannan wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah. To sannan kuma ana yin hidimar addini da zakka. In lokacin jihadi ne ana saiwa sojojin musulunci makamai, a ba su allowances da kuɗin zakka. A yanzu sai a saiwa masu da'awa ababen hawa na shiga ƙauyuka don yin da'awa wajen musuluntar da wanda ba musulmi ba, ko kuma zuwa ƙauyuka don a karantar da mutane. Akwai malaman da suke ganin kalmar wa fi sabilillahi gina masallatai da makarantu za ta shiga a inda ake buƙata. Dukiyar zakka a je ƙauyen da aka san akwai musulmai amma ba su da masallaci ko ba su da makarantar da za su yi karatun addini, to a gina musu. Kuma a ɗau nauyin malamin da zai je ya zauna yana karantar da su, yana koyar da su addini, a yanka masa albashi, duk yana shiga ƙarƙashin wa fi sabilillahi. To sannan na takwas na ƙarshe shine wabnis sabil, sai ɗan tafarki, mutumin da guzurinsa ya ƙare. Kun san a da babu banki, ba maganar transfer, babu maganar yawo da ATM card. Mutum idan zai yi tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ɗan kuɗin guzurinsa a ƙugunsa yake. To wani sai kaga an tare shi an ƙwace, wani kuɗin jakar ta faɗi, wani wajen masu kama bayi sun biyo shi ya sha da ƙyar, jakar ta faɗi. To idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayi, komun kuɗinsa, tunda yanzu babu kuɗin, yana nesa da su, to ana iya ɗauka daga dukiyar zakka a bashi guzuri gwargwadon abin da zai mai da shi gida. To waɗannan su ne nau'uka guda takwas wanda ake bayar da zakka gare su. Allah ya sa mu dace. Mai takarda ta gaba bayan sallama da fatan alkhairi ya ce, don Allah ina so malam ya mun ƙarin bayani akan sutura da ake sawa idan mutum yana sallah, ma'ana tsawon ita suturar da kuma inda ya kamata mai yin sallah ya ajiye ta, saboda na ga wasu idan mutum yana sallah su kuma suna so su wuce, sai su ɗauko sutura su ajiye a duk inda suka ga dama. Wani ma inda za su ajiye ma mai sallah ko sujada ba zai iya yi ba, duk da sunan suna sauri suna neman hanyar wucewa. To ita sutura tsawonta baya wuce hannu haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali ko ya ce tsawonta ne kada ya wuce bayan siddin abin hawa. Idan mutum ya hau doki, ai doki yana da siddi ko raƙumi, to siddin ai zaka ga bayansa an ɗan ɗaga wani abu haka. Tsawonsa kwata-kwata baya wuce girman hannu na haka, iya tafin hannun. To da haka iya wannan tsawon shi ake buƙatar sutura ta kai, ba dole sai ta yi zanƙalƙal ta yi tsawo ba, a'a, gwargwadon iya haka. Kuma ba dole sai an tsayar da ita a tsaye ba, ko a kwance take duk ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqta'u salatar rajuli idza lam yakun bayna yadayhi mislu mu'akhkhiratir rahali. Ana datse sallar mutum a yanke masa ita idan an shuɗe ta gabansa, in dai a gaban nasa babu kwatankwacin ƙarshen siddi. To da ka sutura ba ta wuce ƙarshen siddi ta fuskar tsawo, shine mafi ƙarancin tsawonta. In ya ƙaru ba laifi, amma kada ya yi ƙasa. To sannan inda ake so sutura ta kasance tsakaninta da mai sallah gwargwadon yadda akuya za ta iya wucewa ta gabansa. In dai tazarar ta kai gwargwadon yadda akuya za ta wuce, to suturar ta yi haka, ba laifi. Sai ce tambaya ta biyu, ina so malam ya min ƙarin bayani akan masu zuwa ranar Juma'a a lokacin liman yake kan mumbari yana huɗuba da sunan gyara sahu. Ya ce while ana tsaka da huɗuba. Sai ce wanda ni na ji fatawar malamai da dama da suke cewa babu kyau ana huɗuba ana magana, wanda na ga wasu har faɗa abin yake kawowa, wanda ban sani ba ko akwai wasu mutane da aka ware su za su iya yin hakan babu laifi. A lokacin da ake huɗuba, matuƙar mutum yana masallaci to ba a so ya ce komai, Ba a so ya magana, sai dai in wannan magana ta zama a babin larura. Amma idan ba a babin larura ba, ba wani wanda aka ba wa izinin ya magana in ba liman ba. A babin larura yana daga ciki idan liman ya manta bai faɗi wani abu ba a huɗu ba, to ana iya tuna masa. Wani zai iya ɗaga hannu ya ce kaza ala gafata malam. Ko ana cikin wani yanayi da ake buƙatar addu'a, aka ga liman kamar ya sha'afa, to ana iya ɗaga hannu a yi masa tambihi a ce ala gafata malam, a yi mana addu'a akan kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Abbas yana huɗu ba, sai wani mutum ya shigo masallaci, sai ya tsaya ya ce ya ma'aikin Allah, kai mana addu'a, dukiya ta halaka, hanyoyin sufuri sun yanke, ma'ana fari yayi fari, ayi addu'a Allah ya ba da ruwa. Kuma ana tsaka da huɗu ba ya tsaya ya faɗi haka. Manzo Allah bai ce masa kai laifi ba, kuma sai ya karɓa, sai ya addu'a. Sai da aka yi sati ana ruwa daga wannan addu'ar da annabi yayi. Kafin a idar da sallah sama ta cika da hadari, ruwa ya tsinke, kuma sai da wata juma'a ta kewayo ba a daina ba. To shine Abdullahi dan Abbas zai ce da juma'a ta kewayo annabi dai yana kan mumbari yana huɗuba, sai kowannen mutumin ko wani ya sake shigowa ta dai wannan ƙofar, shi ma sai ya ce ya ma'aikin Allah, kai mana addu'a ruwan yayi yawa. Dan adam kenan, kai mana addu'a ruwan yayi yawa, dukiya ta halaka, gadoji suna ta karyewa. To nan ma annabi bai ce kai kuskure ba, sai ya ɗaga hannu ya sake addu'a ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah ruwan a kai shi inda ake buƙata, mu ya ishe mu haka. Da haka nan ma kafin annabi ya idar da sallah sai sama ta kafe ta ɗauke ruwa har rana ta fito. To da haka wannan yana nuna cewa ana iya yin magana da liman in akwai wata buƙata. To sannan shi kansa liman yana iya magana da wani idan ya ga kayi abin da ba daidai ba kuma yana tsaka da huɗu ba, yana da damar ya dakata ya maka faɗa sannan ya ci gaba. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba, sai ga wani mutum ya shigo masallaci bai yi sallah raka'a biyu ba sai ya zauna. Sai annabi ya dakatar da huɗu ba sai ya ce masa kaiwa ne kayi sallah raka'a biyu? Ya ce ban yi ba. Ya ce tashi kai. Sannan sai annabi ya ci gaba da huɗubarsa. To haka nan wata rana Sayyidina Umar ɗan Khattab yana huɗuba sai ya karanto ayar sujjada ko ayar da a cikinta akwai sujudi tilawa. Sai mamu suka fara gyarawa za su yi sujjada, domin sun saba idan Umar ya karanto ayar da a cikinta akwai sujjadar tilawa to sukan yi sujjada ko ana tsaka da huɗuba. To ran nan da Umar ya ga za su yi sujjada sai ya dakata sai ce a kakku yi, yau ba za a yi ba. Mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba koyaushe ba ne in ya karanta ayat sujjadar tilawa muke yi, wani lokaci ai wani lokaci ba za a yi ba. To waɗannan duk suna nuna cewa akwai maganganun da ake iya yi idan ana huɗuba. To sai malamai suka kalli wannan mas'ala sai suka ce kenan duk abin da yake da alaƙa da gyara ko maslaha amma za a iya yin magana a kansa, ko a nan take wanda ta shafi masallacin, ko kuma abin da ma bai shafi masallaci ko sallah ba a wannan lokacin. Kaga kamar maganar ruwan sama ba abu ne wanda ya shafi wannan lokacin ba, amma maganar tashi kai tahiyatul masjidi abu ne wanda ya shafi sallah a wannan lokaci, ya shafi masallaci. To haka nan maganar wanda za su yi sujadar tilawa a dakatar da su abu ne wanda ya shafi nan take, ya shafi masallaci. To sai malamai suka ce kamar yanzu masu sai da ruwan alwala, idan yanzu ka ce masu sai da ruwan alwala da liman ya fara huɗu ba duk su daina, to da yawan mutane ba za su yi sallah ba kenan. Da haka mai sai da ruwan alwala da cinikinsa da maganarsa ba laifi. To haka nan masu tsaron kayan mutane, security, ƙila wanda za su ce sa abin hawanka a can, yi fakin a can, gyara can, yi kaza, to wannan shi ma dan gyaran sallah. Dan in babu waɗannan abubuwan to sallar ba za ta yi ba. Idan ɓarayin kayan hawa na mutane suka san masallacin nan 'yan agaji da an fara huɗu ba duk zama suke yi, to sun samu kasuwa. To wannan da ire-irensu dan maslaha malamai suka ce babu laifi idan suna magana ko ana huɗu ba. To haka nan ma masu gyaran sahu za su iya shiga nan in ana buƙata, amma kada abin ya kai kamar yadda ya faɗa na cewa za a yi faɗa. A'a, asali shine babu hakan, larura ce take sawa. To ƙa'ida a musulunci shine ad-darura tubihul mahdhura.
Kun ga asali cin mushe haram ne, shan giya haram ne, to amma yunwa tana sa a ci mushe in an rasa abinci, yunwa tana sa a sha giya in an rasa abinci, matuƙar hakan zai kai ga rayuwa ta salwanta. To don haka akan irin waɗannan ƙa'idojin ake kula da wannan masail ɗin. Duk abin da ya zama a babin larura kuma abu ba zai yiwu ba na wajibi sai an yi shi, to ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib, shi ma yana kamsa hukunci na wajibi. Allah ya sa mu dace. To amma dai duk da haka sai ai hattara kada abin ya zama ƙofa buɗe. Yawwa. Mai tambaya ta ƙarshe bayan sallama da fatan alkhairi ya ce, malam ina da tambaya guda biyu. Tambaya ta ta farko, mace ce ta je masallaci sai ta samu wasu kawai ta biya su kuɗi don su tsaya mata a matsayin waliyai har aka ɗaura aure ba tare da sanin iyayenta ba. To malam me hukuncin wannan auren? To abin tambaya, me yasa ta guji iyayenta ta zo neman a ɗaura mata aure? Iyayen ne suka ƙi ɗaura mata aure? Da suka ƙi ɗaura mata aure, me dalilin su na ƙin su ɗaura mata aure? Saboda ita dai wannan matar tunda ta zo neman wani ya ɗaura mata aure, na farko ta san mahimmancin waliyi, na biyu kuma ba fasika ba ce. Da fasikanci take so ta yi da iskanci ba za ta zo neman wani ya ɗaura mata aure ba, sai ta je ta kama ɗaki a hotel ko? To kaga dole ne sai an binciki meye dalilin da yasa waliyan nata suka ƙi ɗaura mata aure, ko meye dalilin da yasa ita ta ƙi zuwa wajen waliyan nata. Sai an binciko wannan sannan za a san hukunci. Asali a musulunci shine mace ba ta yin aure sai da me? Sai da waliyi. Manzo Allah ya ce ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi idhni waliha fa nikahuha batil. Duk matar da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, auren ta ɓatacce ne, ma'ana auren bai ba. To amma me yasa waliyin ya ƙi mata auren? Dole sai an bincika. Akwai waliyin da ta fi shi gaskiya, ta kawo mijin tana so a yi mata aure, babu wani illa, ƙila shi yana da faɗa da mijin, ƙila kuma isa, ƙila shi ne baya shiri da ita, sai ya ce ba zai ɗaura mata aure ba. To shikenan kawai sai a bata haka? Ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ya samu tangarɗa da waliyinsa, to shari'a ce take shigowa tsakiya. As-sultanu waliyyu man la waliya lahu. Shugaba ko dai gwamna ko shugaban ƙasa ko duk wani wanda yake authority ko alƙali a shari'ar musulunci shine waliyin wanda bai da waliyi. Ma'ana ko dai wanda waliyin ya ce ba zai ɗaura masa aure ba, ko kuma kwata-kwata ma ba shi da waliyin. Domin yanayi yana iya sa wani ya rasa ma waliyin kwata-kwata. To a irin wannan wani na iya zame masa a madadin waliyinsa ya ɗaura masa aure. To da haka wannan ba za mu tabbatar da aurenta cewa babu shi ba, sai mun ji dalili, ko ba haka ba? Dalili shi zai hukunta abin da ta yi daidai ne ko kuskure ne. Tambaya ta biyu, malam menene hukuncin likitan da a dalilin kuskuren shi ne mara lafiya ya rasu ko ya rasa ransa, ko kuma rashin basic kayan aiki ne a asibiti ya jawo mara lafiya ya rasu ko ya rasa ransa? To shin tambaya, su waɗannan likitocin hukuncin kafara ne a kansu ko kisan rai? Ai kisan rai ne, sun yi kisan rai. Abinda za ka ce diyya za su biya ko kisasi za a yi? Ma'ana diyya za a ce su biya ko kuma su ma kashe su za a yi? An gane ko? Idan ya tabbata ganganci suka yi, kashe su za a yi, shine asali. Sai dai in waliyan wanda suka kashe sun ce mun haƙura a madadin a kashe su su biya mu diyya, to sai a komo diyya. Za su biya diyya mughallaza. Diyya mughallaza shine raƙumi 100 za su bayar. To sannan kuma za su yi azumi 60. An gane ko? Za su yi azumi 60. To amma idan kuskure ne ya sa, ma'ana ba ganganci ba ne, kuskure ne, to wannan ba za a kashe su ba, kai tsaye diya za su biya. Waliyan jini in sun ga dama sun yafe musu diya ko sun kankare musu wani abu daga ciki, falillahi alhamdu. Amma in ba haka ba dole sai sun biya wannan diyar An gane ko? Shine abin da aya ta ce, wa man qatala mu'min wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man yaqtul mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Wannan shine da haka qatlul khati'i ana ba da diya mughallaza, qatlul amdi asalinsa shine ayi kisasi. Allah ya sa mu dace. A jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 50 daidai cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, wato faɗin Allah madaukakin sarki, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum. Ko da haka za mu tashi farkon aya ta 151, faɗin Allah kama arsalna fikum rasulan minkum. Kuma wannan shine darasin mu na 15 a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم، يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce kama arsalna fikum, kamar yadda muka aiko ne a cikinku, rasulan da manzo, minkum kuma ɗan cikinku. Wannan kama ɗin kafu tashbih, kafun ce wacce ake kamanta abu da abu da ita. Shi yasa ilimin balaga ana kiranta da suna adatu tashbih. Ko a Hausa za a ce wane yayi kama da wane. Da haka wannan kama ɗin ana nufin kwatanta tsakanin abu kaza da abu kaza. At-tashbihu bainal mushabbahi wal mushabbahu bihi. To a nan me Allah yake kamantawa da aiko manzo? Sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi, yadda Allah ya cika ni'ima ta hanyar bayanin alƙibla, irin haka ne ya cika ni'ima ta hanyar aiko annabi. Ai wali utimma ni'mati alaikum kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum. Duk bayanin da aka yi a baya na cika na kallon alƙibla da canja ta daga Baitul Maqdis zuwa dawowa Ka'aba, ai duk dan a cika ni'ima ne. Ni'imar ita ce addini, domin ba wata ni'ima da Allah ya yi wa ɗan adam a duniya in ka cire halittarsa da ya yi sama da addini da ya bashi. To da haka irin yadda Allah ya cika mana ni'ima ta hanyar ba mu addini, to haka yake cika mana ni'imar ta hanyar yi mana bayanin abin da addinin ya ƙunsa, hukunce-hukuncen addinin. Wanda kuma wannan ni'imar ta ba mu addini irin ta ce ni'imar aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi annabin shi ya zo da addinin. Da haka yadda addinin yake ni'ima, haka annabin yake ni'ima. Shi yasa Allah ya kira annabi da suna ni'ima a wani waje, ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna. Sun san ni'imar Allah suke musunta. Ni'imar Allah ana nufin manzon Allah, daidai da allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Da haka Ubangiji ya ce irin yadda na yi muku bayanin cikan ni'ima ta hanyar fayyace muku batun alƙibla, to irin haka ne kuma na cika muku ni'ima ta hanyar aiko muku manzo, fikum a cikinku, minkum kuma ɗan cikinku. To a nan ana magana akan fikum minkum da Larabawa ake, ina fata an gane, domin Larabawa su ne ƙabila annabi. Da haka da aka ce fikum a cikinku ana nufin ku Larabawa, minkum ɗan cikinku ana nufin ku Larabawa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana nuna ni'imar da yawa Larabawa ta hanyar zaɓar annabin ƙarshen zamani a cikinsu, tare da cewa annabtarsa bata taƙaita a iyasu ba, amma dai Allah ya musu wannan baiwa, Allah ya fifita su ta wannan fuska akan sauran ƙabilu. An gane ko? Ba kuma ana nufin kowane Balarabe ya fi kowa ba, a'a, amma dai kasantuwar annabi balaraban dangi wannan ɗaukaka ce ga ƙabilar Larabawa.
To amma ɗaiɗaikun Larabawa ba su fi ɗaiɗaikun Hausawa ba, ba su fi ɗaiɗaikun Yarbawa ba, ba su fi ɗaiɗaikun kowace ƙabila ba. A nan kan fifiko baya tabbatuwa sai da me? Sai da tsoron Allah. Dan ka zama Balarabe ba za ka fi wanda ba Balarabe ba. Dan ka zama Bahaushe ba za ka fi wanda ba Bahaushe ba. Dan ka zama Bafulatani ba za ka fi wanda ba Bafulatani ba. Dan ka fi zama Kanuri ba za ka fi wanda ba Kanuri ba. Dukkan bayin Allah matsayinsu ɗaya ne a wajen Allah illa bittaqwa, sai wanda ya fi tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu ka halice ku daga namiji ɗaya da mace ɗaya, shine Annabi Adamu da Hawwa'u, dukkan asalin mu guda ne. Waja'alnakum shu'uban, amma daga baya muka kasa ku dangi dangi, wa qaba'ila, muka raba ku kabilu kabilu. Allah ya ce lita'arafu, dan ku saba da juna, dan ku koyi mu'amalolin juna, dan ku ci gajiyar juna. Wato wani hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala ta fuskar karkasa mutane kabilu dangi dangi, akwai abubuwa masu yawa na ban mamaki. To amma da yawan 'yan adam in ba su gane hikimar ba sai su mai da abin kuma wani abu na daban. Wani sai ya rinka ganin shi tun da ɗan ƙabila kaza ne ya fi ɗan ƙabila kaza, ai ƙabilarsa ta fi yawa a ƙasa, ai ƙabilarsa kaza. Wannan duk ba shi ba ne. A'a, Allah ya yi ka dan ka amfana, dan a amfana da kai. A cikin bambance-bambancen ƙabilu akwai bambance-bambancen al'adu. To za ka amfana da al'ada wasu, za su amfana da taka. Akwai bambancin kayan sawa, za ka amfana da nasu, za su amfana da naka. Akwai bambancin abinci, za su amfana da naka, za ka amfana da nasu. Yanzu mu ɗauka cewa Najeriya dukkan mu Yarbawa ne, amala kawai za mu ta ci fa. A ce Najeriya duk zage-zage ne mu, fate za mu ta shafa. A ce Najeriya duk Inyamurai ne, abu da teba za mu ta ci fa kenan. To amma aka yi wasu Inyamurai, wasu Yarbawa, wasu Kanuri. Da haka wani lokaci sai ka koyi cin abincin Kanuri, ka ci buski. Wani lokaci ka sha fura da nono, ka dawo gidan Fulani. Wani lokaci ka ci teba, ka shiga gidan Inyamurai. Wani lokaci ka ci to haka nan lita'arafu. To sannan ku kalli wata hikima ta Allah. Bambancin yare kaɗai hanya ce ta samar da aikin yi. Yanzu jami'o'i da yawa sun buɗe faculty of languages, koyon yarurruka. A can za a koyi yare kaza, za a koyi. Idan duk yare ɗaya ne duniya, to ba wanda zai koyi yaren wani, kowa ya iya shi. Amma yanzu wani zaka ga yana ƙwambo, Turanci ya koya, ba abin da ya sani Turanci ya sani, shine abincin nasa yare. Wani yana ƙwambo, Hausa ya karanta, dakta ne ko profesa ne na Hausa, Hausa ita ce abincin. Wani yana ƙwambo, yare kaza ya iya, Faransanci, da shi yake cin abinci. To in duk yare ɗaya ne, yaushe za a iya wannan? Ka duba wajen masu sana'ar kaya. Idan yanzu dukkaninmu ƙabila ɗaya ce, kaya iri ɗaya muke sawa, to masu ɗinka kaya ba za su ci kasuwa da yawa ba. Amma yanzu wani yana zaune Bahaushe ne shi, amma yana sha'awar kayan Inyamurai, sai ji a ɗinka masa. Wani Bahaushe ne yana sha'awar kayan Yarbawa, sai ji a ɗinka masa. To kaga nan ma wata hanya ce ta samar da sana'a. Da haka Ubangiji ba wanda ya kai shi iya tsara rayuwa. Idan ka tsaya ka kalli yadda Allah ya tsara duniya, in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya tsara ta haka. Ta fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Amma Allah ya aje komai a inda ya dace, ya tsara komai a inda ya kamata, subhanahu wata'ala. To da haka dai a nan Allah yana bayani ne akan falalar da yawa Larabawa ta hanyar sanya annabin ƙarshen zamani ya zama ɗan cikinsu. Daidai da faɗin Allah, wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Da haka a nan ma kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Da haka mun cika muku ni'ima ta wannan fuska, mun aiko manzo dan cikin ku yana karantar da ku ayoyin Allah, shine Alqur'ani, sannan kuma yana tsarkake ku daga daudada na miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Yana gaya muku kaza ba kyau ku daina, girman kai ba kyau ku daina, hasada ba kyau ku daina, ƙyashi ba kyau ku daina, ninkufarci ba kyau ku daina, annamimanci ba kyau ku daina. Duk waɗannan daudodi ne na zuciya. Manzo Allah ya zo ne dan ya tsarkake mu daga irinsu. An gane ko? To shine wayu zakikum wa yu'allimukum alkitaba, sannan yana sanar da ku ma'anonin littafin da ya koya muku karatun bakin sa. To shine Ibnu Kasir ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wa huwa alquran. Abinda ake nufi da yana sanar da su littafi, littafin shine alqur'ani.
Kuma kamar yadda irin wannan aya ta gabata a baya, Allah ya ce yatlu alaihim alaikum ayatina, sannan kuma ya ce wa yu'allimukumul kitab. Ma'ana yana koya muku karatun baki, sannan kuma yana fassara muku abin da bakin ya kunsa. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da da ba ku sani ba. Shine Ibnu Kasir ya ce wa yu'allimuhum ma lam yakunu ya'lamuna fa kanu fil jahiliyyati jahala, yana sanar da su abin da da ba su sani ba domin suna cikin bakin jahilci. Yasfahuna bil qawli ghira, suna faɗar zantuttuka na wauta. Fantaqalu bi barakati risalatihi wa bi manni safaratihi ila halil awliya. Amma daga baya halayensu suka canja daga wawaye, larabawan daji, gidadawa, ƙauyawa, marasa sanin ciwon kansu, marasa sanin ya kamata, amma suka dawo suka zama mafi ɗaukakar bayi, waliyan Allah. An gane ko? Wasajayal ulama, suka zamo masu ɗabi'u irin na malinta, irin na dattako da sanin ya kamata. Fasaru a'amaqan nasi ilman, suka zama sun fi kowa zurfin ilimi. Wa abharuhum quluban, sun fi kowa hangen nesa. Wa aqallahum takallufan, kuma sun fi kowa sauƙin ɗawainiyar rayuwa ta fuskar addini. Wa asdaqahum lahjatan, kuma sun fi kowa gaskiya a wajen magana. To shine Allah ya ce fadhkuruni, lallai ku tuna da ni, azkurkum, ni ma zan tuna da ku. Ko fadhkuruni, lallai ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan rinka ambata ku. To shine malamai suka ce abin da ake nufi da ku ambace ni zan ambace ku, ku ambace ni ta hanyar bin umarni na, ni kuma zan ambace ku ta hanyar ba ku lada. An gane ko? Domin akwai zikirin da Allah yake yi da zikirin da bawa yake, kowa da irin nasa zikirin. Shi Allah zikirinsa gare ka shine ya baka ladan abin da ya sa ka kai, kai kuma naka zikirin gare shi shine kai masa abin da ya ce ka iya yi, ka yi. Shine Hassanul Basri ya ce qala uzkuruni fi maftaratu alaikum, abin da Ubangiji yake nufi ku tuna da ni cikin nauyaye-nauyayen da na wajabta muku. Idan aka yi kiran sallah, in ka tashi kai sallah ka yi zikiri, ma'ana ka tuna Allah. In ana yin wani abu ba daidai ba, ka tuna girman Allah ka bari, ka yi zikiri, domin ka tuna Allah ka guje wa saba masa. Da haka zikiri ba wai kawai sai furicin baka ba, zikiri na zuci balma shine mafi girman zikiri, yin abin da Allah yake so, barin abin da Allah baya so. To da haka idan mutum yayi haka, shi kuma Allah sai ya ce zan ambace ka, ni kuma nawa ambatan shine azkurkum fima aujabtu lakum ala nafsi, ni kuma zan yaba muku ko in ba ku lada cikin abin da na wajabta wa kaina na cewa in kun yi kaza ni kuma zan muku kaza. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, Ubangiji mai girma da buwa yana faɗa, hadisi ne kudusi, ya ce man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a cikin zuciyarsa ni ma zan ambace shi a cikin raina. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, ni kuma zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tasa. To cewa wanda ya ambace ni a cikin jama'a ba ana nufin zikirarruka na bid'a da yan bid'a suke taruwa su yi ba, ko su kewaye kyalle ko su zo su yi ta dukan ƙirji. Wannan ba a taɓa samun annabi ya yi shi ba, ko a hadisin ƙarya. Ko a hadisin ƙarya, dan kada wani ya zo ya fake da wannan ya ce to ai gashi an ce wanda ya ambace ni a cikin jama'a. Saboda abubuwan da suke yi kai ka sani ba wai magana cewa addini ba, hankali lafiyayye ma ba zai wannan ba. Kaga mutum tsoho da furfura da komai amma yana alkafura wai zikiri ne. Ana dukan kalangu wai shi ma zikiri ne. Wannan ba zikirin Allah ba ne. Manzo Allah bai taɓa irin wannan zikirin ba. In kwada shi Allah yake nufi to za a fara ganin yayi annabi. Domin duk abin da Allah ya ce ayi annabi ne yake fara yi dan ya nuna wa mutane. Kuma ko su ɗin muna ƙalubalantar masu wannan, ba za ka taɓa ganin shehun nan suna yi ba. Shi yasa wani Shehu yanzu da ya fito a Zaria yana da ban mamaki, abin da yake duk sauran shehunan ɗariƙa ba sa yi. Kaga shi da kansa yana rawa tsoho, ba sa yi su. Su sai dai su zauna su bar yaran su yi ta yi. Amma shi yanzu ya zo da wani abu na daban na ban mamaki. To in kwa da abin alkhairi ne ba su ya kamata a fara gani ba shehun nan a gaba, a ga Shehu yana dukan wannan ƙirjin nasa bam bam bam, amma ba sa yi. Abu ne wanda ma anzalallahu bihi min sultan, babu shi a shari'ar musulunci, kuma a hankalce a natse wannan bai dace ba. To da haka ba irin wannan zikirin ake nufi ba. Malamai suka ce abin da ake nufi idan ka ambaci Allah a cikin jama'a, in kai sallar jam'i, ba a jam'i ake yin ta ba, kuma sallah zikiri ce. Wa aqimis salata li zikiri, utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Daka idan kai sallah a jam'i, kayi zikiri a jam'i, to.
To shi kuma Allah sai ya gaya wa mala'ikunsa cewa ga wane can ɗan wane jikan wane bawa na yayi sallar jam'i, ku zame masa shaida. Shine zakartuka fi mala'in khairin min, ni kuma zan ambace ka cikin jama'ar da ta fi taka. Ko shakka babu jama'ar mala'iku ta fi jama'ar mutane, domin jama'ar mala'iku kiramin ne barara, nagartattun bayi ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Amma su ko mutane ba yadda za ka tara jama'a ka ce ba su da laifi, dole wancan yana da nasa, wancan yana da nasa, ni ma ina da nawa, kai ma kana da naka. To da haka wannan shine. To kaga kenan wannan yana nuna mana ashe addinin musulunci ba da ka ake fassara shi ba, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita take fassara Qur'ani. Inda babu wannan hadisin kawai fadhkuruni azkurkum, kowa zai fake da wannan ya ce shi ma zai yi abin da ya ga dama da sunan zikiri. To amma sunna ita ce take daure abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a tirke. Shi yasa sunna ita ce take yakar duk wani fitsararre, take hana masa cin kasuwarsa ta fitsara da sunan addini. Duk wanda ya taso zai wata fitsara, to sunna ita ce take taka masa burki. Da ka zo za ka fassara Alƙur'ani da ka, sai a ce to waye maka wannan fassarar? Nuna mana wani aikin annabi game da irin wannan fassarar taka. Idan yanzu ka zo ka ɗauki wannan ayar ka ce ai tana nuna ai zikiri, da haka daga nan aka samo wazifa kewaye faran kyalle, daga nan aka samo dukan ƙirji, daga nan aka samo kaɗa mandiri, ai duk zikiri ne. Sai mu ce maka a ina annabi yayi haka? In annabi yayi shikenan, ya nuna shi Allah yake nufi da zikiri. Amma in annabi bai ba to ba shi Allah yake nufi da zikiri ba. Kuma sai a dawo tarihi, waɗannan duk ɗariƙu da aka samo su da waɗannan zikirorin nasu, sai da annabi ya bar duniya da sama da shekara 500 fa aka same su. Ɗariƙar da ta ja zango mai daɗewa wacce ta girmi da yawa daga cikin ɗariƙoƙin, shehunta a shekara 500 hijira zuwa 600 aka yi shi, Sidi Abdulkadir Jilani. Amma Shehu Tijjani sai da hijiran manzo Allah ta bar ta kai shekara 1150 aka haife shi. To sannan ne ya zo da Salatul Fati, sannan ya zo da Jawharatul Kamali, sannan ya zo da wazifa. To abin tambaya, shekara 1150 ba a zikiri sai da aka haife shi? Waɗanda suka yi shekara 1150 kafin a haife shi, wani zikiri suke yi? To za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Tunda dai ba su yi nasa ba. Na san ko hauka kake ba za ka ce ba za su shiga aljanna ba. To in ka yadda wa'ancan za su shiga aljanna, to wancan zikirin Allah yake nufi ba wannan sabon ba. To da haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Shi yasa zaka ga duk mutumin da yake so ya fitsara da sunan addini, babban abokin adawarsa sunnar Manzon Allah ce. Dole ne sunna ta game da ƙalubale, ta game da kwazzaba, saboda ba za ta bar shedanu su shedanci da sunan addini ba, su fassara addini yadda suka ga dama, su yi shi yadda suka ga dama, ba yadda Allah ya ce ba, ba zai yiwu ba. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa rawal Imamu Ahmad an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Allahu azza wa jal, Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa a hadisi kudusi, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, in zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi. In ka ambace ni a cikin zuciyarka zan ambace ka a cikin raina. To me ake nufi da in ka ambace ni a zuciyarka? Shine ka tuna wani umarni na Allah a zuciyarka kuma ka aiwatar, ba wanda ya sani. To shi ma Allah madaukakin sarki zai ambace ka keɓantaccen ambato a ransa ba tare da ya gaya wa kowa ba, ba tare da ya sanar da kowa ba, domin aljaza'u min jinsil amal, yadda kai haka Allah yake ma, jaza'an wifaqa. An gane ko? Ko kuma ka tuna wani laifi da kake a zuciyarka tsakaninka da Allah ba wanda ya sani, kawai ka ce Allah na tuba, to nan ma kayi zikiri. An gane ko? To sannan sai Ubangiji ya ce in zakartani fi mala'in, in kuma ka tuna ni a cikin jama'a ko ka ambace ni a cikin jama'a, zakartuka fi mala'in minal mala'ikati, to ni kuma zan ambace ka a cikin jama'ar mala'iku. Aw qala fi mala'in khairin min, a wata ruwaya ya ce a cikin jama'ar da ta fi taka. Wa inda nauta minni shibran, in ka kusanto ni daidai da ɗani ɗaya, da nautu minka zira'an, ni kuma zan kusanto ka kamu ɗaya. Wa inda nauta minni zira'an, in ka kusanto ni kamu ɗaya, da nautu minka ba'an, ni kuma zan kusanto ka taku ɗaya. Wa in ataitani tamshi, in ka zo min da sauri, ataituka har wala, ni kuma zan zo maka da sassarfa. Abinda ake nufi, shi Allah duk in kai masa in ya tashi sai ya ninka maka in dai alheri ne. Kai ɗaya maka goma, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To wannan shine.
Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce fadhkuruni azkurkum, lalle ku rinka ambato na zan rinka ambaton ku. Ya ƴan uwa mu sani, ibadar zikiri babbar ibada ce, amma ba ana nufin mutum ya gaban kansa ba, ana nufin ya koma ya tuntuɓi manzon Allah cikin hadisansa ingatattu, ya Allah yake nufi da zikiri. Nana Aisha mata Annabi ta faɗa ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzo Allah kowane hali zikiri yake yi. Kuma Allah ya faɗi zikirin nan, akwai na zama, akwai na tsayuwa, akwai na kwanciya. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Masu zikirin Allah a tsaye, a zaune, a kwance. Imam al-Qurtubi ya ce dan adam baya fita daga cikin waɗannan hali guda uku. In baya tsaye yana zaune, in baya zaune baya tsaye yana kwance, in baya tsugune baya kwance yana tsaye. Abin nufi waɗannan su ne iya halin da ɗan adam yake samun kansa. Ba za ka ce ga wani shi ba a tsaye ba, shi ba a kwance ba, shi ba a durƙushe ba, ba za a samu haka ba. To sai mu dawo mu ga ya sunna ta fayyace mana zikirin tsayuwa, zikirin kwanciya, zikirin tashi. Manzo Allah duk wani motsinsa yana zikiri. In zai tashi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yace duk wanda ya wannan zikirin yayin tashi, duk zunubin da ya a wajen Allah ya yafe masa. Idan kuma bai yi zunubi ba, to Allah zai ba shi lada. Zaman da kai din lada ka samu, ko ba kai komai ba. To haka nan in zai zauna, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi wannan zikirin ya zauna, duk wani abu da ke wajen wanda zai iya cutarsa Allah ba zai bari ya cuce shi ba. Ko kunama ce kai wannan zikirin ka zauna akan ta ba za ta cije ka ba. Imam al-Qurtubi ya ce ni na gwada wannan. Akwai inda nake zama, inda Qurtubi yake zama, wata daddumarsa ko buzunsa yake karantar da mutane. Ashe kunama ta daɗe a wajen, ta yi kwai, ta kyankyashe har ta yi 'ya'ya. Amma kunaman nan kullum Qurtubi zai zo ya zauna a kanta ya danne ta, in yi wannan addu'a ba ta iya cizon sa. Yace wata rana kawai sai na taho ina zancen zuci na sha'afa, da na zo kawai sai na zauna ban yi zikirin ba, ina zama kawai sai kunama ta cije ni. Da aka tashi aka ɗaga shimfiɗa sai aka ga kunamar ba lokacin ta shiga ba, ta daɗe, ta yi ƙwai har ta ƙyanƙyashe. To shine sai Qurtubi yake yin tunani, saboda su bayan Allah na ƙwarai duk lokacin da aka samu matsala sai sun yi wa kansu bita. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Da haka sai ya fara tunani, to me yasa haka? In haka ne me yasa da nake zama bata cije ni ba, ya akai kuma yau ta cije ni? Sai ya gano yau da ya taho daga gida ya taho yana wani zancen zuci, ya manta bai yi zikirin zama ba, shine kunamar ta samu damar cizon sa. To haka manzo Allah ya gaya mana zikirin shiga gida. In ka zo zaka shiga gida, shedanu ne suke biyo ka a guje, baka ganin su, shedan ne da tawagarsa. Da ka zo ka yi addu'ar shiga gida, to sai uban gidan shedanin ya ce to fa wannan gidan ba ku da damar shigarsa, mai gidan ya tsare kayansa. To amma dai ku zo mu gani, idan wawa ne bari mu shiga gidan, in bai yi bismillah ba abinci ma cinye masa abinci mu fita. To manzo Allah ya ce za su shigo amma ba za su iya kwana a gidanka ba. To in aka yi sa'a da ka zo gida aka kawo maka abinci sai kai bismillah, sai su ce kash yayi mana bukulu, ba kwana ba abinci, sai su watse su ban maka gida. To haka fa ba ma ganin su, amma Allah ya ce mu ambace shi, manzo Allah ya fayyace mana ga ambatan ga kuma amfanin ambatan. Haka ne in ka je kwanciya kai zikirin kwanciya, in ka zo tashi kai zikirin tashi, kowanne sai da annabi ya faɗi fa'idarsa. In kai kwanta ka ce kaza kaza ga abin da za a yi maka, in ka zo tashi ka ce kaza kaza ga abin da za a yi maka. Manzo Allah ya ce sau da dama ɗayan ku zai wayi gari ya ji ransa a ɓace, bacci bai ishe shi ba, alhalin ya fi awa 10 yana bacci amma baccin bai ishe shi ba, ya ji shi da kasala. In wani in ba ka da ilimi sai ka je kai ta shan jike-jike, kai ne shan tazargade, kai ne kaza, kai ne shan maganin energy drink da sauransu, amma ba a nan matsalar take ba, baka tashi da ambatan Allah ba ne. Manzo Allah ce duk mutumin da ya bacci ya tashi bai ambaci Allah ba, zai ji kasala, zai ji bacin rai, to haka zai wuni wunin ba daɗi. To amma da zarar ka ambaci Allah, to zaka tashi ka ji ka kamar kayi training, ka ji kamar ka sha a jigarau, ba ka da damuwa, ba ka da kazar, kana da kazar-kazar, kana da cikakken nishaɗinka. To waɗannan su ne ambatan Allah da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. To sannan yana daga cikin alamar da ake gane ambatan Allah, yana ƙara wa mutum natsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Ubangiji ya ce masu imani su da ambatan Allah zukatan suke nutsuwa. Sai Allah ce ku saurara ku ji, da ambatan Allah ne daman zuciya za ta samu nutsuwa. To duk mutumin da kaga yana zikiri kuma ya haukace, wannan ambatan Allah yake? Ba zikirin da Allah yake so ba. Shi yasa zaka ga a zikiri na bid'a in ka daɗe kana yi zarewa kake yi, sai a ce ka zama zakiru, riga gaba aljihu baya aljihu, ba taje kai, buzu buzu da kai. Wannan ba zikirin Allah ba ne. Zikirin Allah natsuwa yake koyarwa. Amma kana zikiri ka haukace, to wallahi ba Allah ka ambata ba, shiriri ta ka kai, ya kamata ka shiga taitayinka. Ubangiji ya ce washkuru li wala takfurun, kuma ku gode min kada ku kafirce min. To kalmar washkuru li a larabci akan ce shakara lahu da shakarahu, an gane ko? Washkuru li ko washkuruni ko duk ana faɗa a larabci. To amma dai a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce washkuru li, ku yi godiya a gare ni, wala takfurun, kada ku butulce min. Al-imam Ibn Kasir ya ce bi shukurihi wa wa'adihi ala shukurihi bi mazidil khairi. Amara Allah ta'ala bi shukurihi, Ubangiji ya umarci bayi da su gode masa. Wa wa'ada ala shukrihi bi mazidil khairi, kuma yayi alƙawari duk wanda ya masa ya gode mai to sai ya masa ƙari na alherin da ya bashi. Shine faɗin Allah wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji yayi alƙawari ya kuma shelanta wa bayi duk wanda ne wa ni'ima ya gode mun zan ƙara mai. To ni'imar shine ka furta abin da Allah ya maka din a baki, to sannan kuma ka yi abin da ya kamata da abin da Allah ya baka. Idan ni'ima ce ta kuɗi, Allah yana son ka nuna yayi maka ni'ima. Inna Allah idza an'ama ala abdin yuridu an yara athara ni'matihi alaihi, haka annabi ya faɗa. Allah yana son in yawa bawa ni'ima a gani a jikinsa, a ga kayanka suna da kyau, gidanka yana da kyau, abin hawanka yana da kyau, Allah ya maka dukiya kenan. An gane ko? To sannan kuma ka rinka abin da ya dace da arzikin da Allah ya baka, fitar da zakka ta farilla, taimako, sadaka, sada zumunci. To wannan shine ka gode wa Allah a ni'imar da ya maka. Amma Allah ya maka ni'ima baka so ka sa mai kyau dan ka a gane kana da kuɗi, kar a yi a roƙe ka, to baka gode wa Allah ba, butulci kenan. Ba ma ka faɗa, kullum kai cikin matsala kake. Akwai mutumin da kullum idan ya dawo gidansa gaban iyalansa, ai yau ba daɗi, wai kar a gane kasuwa ta gara ya samu kuɗi dan ka a ce to kuma akwai buƙata. To haka da ya gamu da ƴan uwansa, wallahi ai rayuwa sai haƙuri kaza kaza. To wannan butulci ne, Allah baya son wannan. Duk mutumin da yake haka yana kirawa kansa tsiya, sai Allah ya ƙwace kuɗin. Amma mutumin da yake yaba wa Allah, ai alhamdulillah yau kasuwa kan alhamdulillah yau an samu buɗi yau ba, to sai Allah ya ta ƙara maka. Shine la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To da haka Allah ya ce wala takfuruni, kada ku kafirce mun, ma'ana kada ku butulce mun in muku ni'ima, ku ki nuna na yi muku, ku ki faɗa, sannan ku ki yin abin da ya dace. Yana daga cikin godiya ga Allah cikin ni'ima, ka yi amfani da abin da Allah ya baka wajen yin ayyukan alkhairi. In kuɗi ne, wajen taimakon mabukata, wajen taimakon addini, wajen rufawa kanka asiri, cin mai daɗi, saka mai daɗi, hawa abu mai kyau, wannan duk yana daga ciki. Amma Allah ya baka kuɗi ka koma kana saba masa da su, da kuɗin Allah zaka sha giya, da kuɗin Allah zaka nemi matan banza, da kuɗin Allah zaka yi abu kaza na fasikanci, to baka gode wa Allah ba, ka butulce masa. Ka kiyayi idan ya biyo ka bashi, idan ya zo ɗaukar fansa akan ka sakamakon wannan abin da kai. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Raja al-Utarudi kala ya ce kharaja alaina Imran ibn Husayn, Imran dan Husayn ya fito mana, wa alaihi mitrafun min khizzin, yana sanye da wata riga ko tufafi na wani yadi mai kyau, lam narahu alaihi qabla zalika, ba mu taɓa ganin sa da irin wannan kayan ba, wala ba'dahu, kuma bayan wannan ma ba mu sake ganin sa da su ba. Faqala sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Imrana a lokacin wasu kuɗi ya samu sai je ɗinki na alfarma, to shine ya fito aka gan shi. To shine a ƙarshe sai yake gaya wa su waɗanda suka gan shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man an'ama Allahu alaihi ni'ma, duk wanda Allah ya masa wata ni'ima, fa inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala khalqihi, shi Allah yana so ya maka ni'ima ya ga tasirin ni'imar a jikinka, ya ga ni'imar ta bayyana a tattare da kai. To wannan shine washkuruli wala takfuru. Sai Allah ya ce mi
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu, ku nemi a taimake ku, bisabari, ta hanyar haƙuri, was salati, da kula da sallah. Ma'ana duk abin da kake nema a wajen Allah, in ka riƙe waɗannan ɗabi'un guda biyu, Allah zai baka nasara ko menene shi. Abu na farko, ka zama mai haƙuri, mai juriya, kar ka zama mai kasala, mai lalaci, mai ci da zuci. An gane ko? Domin rago baya shan zuma. Dole ne sai da jajircewa ake jin daɗi, kowa sha wuya yakan sha daɗi. To amma da yawan mutane abin da yasa ba sa yin nasara a duk abin da suka sa gaba, ba su da haƙuri ne. Wata ƙaddarar ta Allah ya ƙaddara abu kaza da za ka ci moriyarsa ka ji daɗinsa, sai ka sha wahalarsa ta shekara 2. To wani sai ya fara neman abin yau, gobe, jibi, sai da ya shekara 1 da wata 1 ko da wata 5, sauran wata 7 ya fara cin gajiyar abin, sai ya watsar, sai kuma ya sake koma wani abu. To shi ma kuma da ƙaddararsa sai kai masa wahala. Duk wani abu da kaga ana mora a duniya ana jin daɗinsa, sai da aka yi masa me? Wahala. Sai da aka yi masa wahala. To shine Allah yake gaya mana sirri ne na nasarar rayuwa, sirri ne na cin gajiyar rayuwa, sirri ne na samun biyan buƙata, shine haƙuri. Duk mai haƙuri yakan yi nasara, amma duk mutumin da bai da haƙuri ba zai taɓa nasara ba. Manzo Allah ya ce wa alam annan nasra ma'as sabr. Ku sani nasara ba a samun ta sai an yi haƙuri. Amma rashin haƙuri to yana sa duk abin da ka sa a gaba ba za ka yi nasara ba. An gane ko? To shine Allah ya ce wasta'inu, ku nemi mu taimake ku, bisabri, ta hanyar haƙuri. To shine malamai suka ce wannan ayar kamar a lokaci guda tana umarni ne da ai haƙuri, kuma tana nuna mana falalar haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mumini, la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana lahu khairan. Shi mai imani duk abin da Allah ya kaddara masa alheri ne a gare shi. In asabatu sarra'u fa shakara, idan abun farin ciki ya same shi ya gode wa Allah, kana khairan lahu, godiya sai ta zame masa alkhairi, sai ta jawo masa ƙarin falala. Wa in asabatu darra'u, in kuma wata cuta ce ta same shi, abin da baya so ne Allah ya kaddara masa ya same shi, fa sabara, sai ya haƙuri, kana khairan lahu, haƙurin sai ya zame masa alkhairi, domin haƙurin zai sa ya tadda rabo. Bahaushe ma ya ce haƙuri mai tadda rabo, kuma mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romo. To da haka Allah yake gaya mana cewa lallai mu yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah yakan ba su lada ba tare da lissafawa ba, kawai an taya musu ake yi. To da haka haƙuri yana da matuƙar falala, tare da cewa yana da wahala, amma kuma yana da falala. Shi yasa Larabawa suka ce as-sabru kasibri murrun fi madaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Shi haƙuri bai da daɗi, ɗaci ne da shi. Duk mutumin da kaji an ce wane yi haƙuri, an san abin da aka ɗora masa ba daɗi. Ko Bahaushe ya ce duk wanda kaji an ce yi haƙuri an cutar da shi. To amma duk da haka akwai nasara. Don haka haƙuri ɗanɗanansa ba daɗi a farkon lamari, amma kuma ƙarshensa ya fi zuma zaƙi. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufin mu da shi a nan. Al-Imam Ibn Kasir ya ce was sabru sabrani, haƙuri iri biyu ne. Fa sabrun ala tarkil maharimi wal ma'asim, akwai haƙuri na nisantar abubuwa na haram da kuma dangin saɓo. Duk wani abu da ka sani mara kyau wanda Allah baya so, to zuciya kuma tana son sa. Idan ba haƙuri kai ka jure ba, ba za ka iya barinsa ba. An gane ko? To da haka dole ne idan mutum yana so ya yi nasara, ya samu biyan buƙata, sai ya haƙura daga abin da Allah ya hana shi, ko da abin yana masa daɗi. Kuma ka bar zunubi lokacin da kake jin daɗinsa yake son ka, ba lokacin da dole ko kana so ko baka so sai kun rabu ba. ‘Yan tauri ma sun ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Akwai mutumin da mashayi ne, yana shan kayan maye, tun da lafiyarsa ya ƙi ya daina, duk wannan wa'azin bai sa ya daina ba. Amma lokacin da aka ce ya kamu da ciwon hanta ko ya kamu da wata matsala, hukunsa ya lalace, sai kuma ya ce ya daina. Sai yanzu, a yanzu dole ce, kar ka daina ma mana. To ya kamata mu kiyaye irin wannan. Ka bar saɓo tun saɓon yana yi da kai, tun lokacinka bai wuce ba, ba sai lokacinka ya wuce ba.
Wannan shine nau'i na farko daga cikin nau'ukan haƙuri, jurewa da dagewa da rakice da watsar da dukkan wani abu na sabo a lokacin da kake jin daɗin aikata shi. Nau'i na biyu, wasabru ala fi'li da'ati wal qurbati, haƙuri akan ayyukan da'a wanda su kuma zuciya ba ta son su. Inda zuciyoyinmu za mu biyewa ba za mu yi sallah ba. Wani lokaci sai an ce hayya alal sala sai ka ji wani daɗin zama kuma, sai ka ji wata kasala kuma, sai ka ji inda garin ba sanyi yanzu kuma ya fara sanyi. Shedan ne ya zo yake hura maka esinsa dan ya narkar da kai kakka tashi kai sallah, musamman sallar asuba. To sai ka rakice, ka haƙura da daɗin inuwa, ka haƙura da daɗin wajen hira, ka amsa kiran Allah. To a ƙarshe sai ka gane ashe ma iskar ƙarya ce, ruɗu ne kawai na Iblis. To haka nan lokacin da ka mallaki dukiya, lokacin zakka ya zagayo, sai kai ta jin wasu abubuwa suna bujiro maka. To ai bari in bari ma sai an ɗan kwana biyu, to ai kuɗin nan ma dai kaza, mu dai tambayi malam anya nisabin nan bai sauka ba. Saboda yanzu kai zaka bayar, lokacin da Allah zai baka duk baka tuno da waɗannan larurorin ba. To sai ka daure, amma da ka daure ka fi ƙarfin zuciyarka, rana ɗaya ne in ka fi ƙarfin shedan ka fitar, shikenan kuma an wuce wajen. Sai ka ji daɗi da farin ciki, kuma sai buɗi ya ta zuwan maka. To amma sai shedan so yake ya cuce ka, ya hana ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma, a ƙarshe ya bakka da Allah ko me zai faru ya faru. Ya kai ka ya baro ka, ya maka ingiza mai kan turuwa. Ya san in ba kai ba Allah ba zai ƙyale ka ba. To shi kuma daman so yake yi ka fusata Allah irin yadda shi ma ya fusata shi, Allah ya tsine maka irin yadda ya tsine masa, a ƙarshe ku zauna a wuta tare. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ibn Kasir ya ce wasani, nau'i na biyu na haƙuri wanda shine dagewa akan biyayya ga Allah bayan an guje wa saba masa, aktharu sawaban, yafi yawan lada, li'annahu al-maqsud, domin shi ake nufi. To sannan was-sabru wa amma sabru thalith, malamai sukan ce akwai wani haƙurin ma na uku, wa huwa sabru alal masa'ib, shine haƙuri akan musibu da Allah zai ta jarraba bawa. Wannan duniyar Allah bai yi ta dan a zauna lafiya ba. Duk wanda ka gani a cikin duniya Allah ya yi alƙawarin sai ya gwada shi, sai ya jarraba shi, sai ya ɗora masa matsalolin rayuwa, sai dai kowa da irin nasa. Wannan a jarabce shi a dukiya, wancan a jarabce shi a mata, wancan a jarabce shi a ƴaƴa, wancan a jarabce shi a makota, wancan a jarabce shi da uba, wancan a jarabce shi da uwa. Haka dai. Wani matsalarsa talauci ne, wani matsalarsa kuma kuɗin ne, wani matsalarsa rashin mulki ne, wani matsalar kuma mulkin ne, wani matsalar dangi ne, wani matsalar rashin dangin ne, wani matsalar mata ne, wani matsalar kuma gwaurantan ne. Kowa da irin matsalarsa, ba wanda zai zauna lafiya. To shine a dunkule Allah yake nuna mana dai mu yi haƙuri. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina, wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Allah yake bawa annabi haƙuri, kai haƙuri da abin da muka yi kaza, ka haƙura da abin da muka ɗora maka, ka haƙura da abin da muka jarabce ka da shi. To lallai dai haƙuri abu ne mai matuƙar kyau. Ubangiji madaukakin sarki ce kuma wassala, ku nemi mu taimake ku ta hanyar kula da sallah. Yana daga cikin abin da yake kyautata alaƙar bawa da Allah shine sallah. Duk mutumin da yake sallah irin yadda Allah yake so, to ba za ka taɓa samun sa a cikin matsalar duniya ta ko ina ƙofa ta kulle masa ba. A'a, tabbas ɗan adam baya rabuwa da matsala, amma in ka riƙe waɗannan abubuwan to matsalar ba za ta dame ka ba. Da ka shiga matsalar da Allah ya fitar da kai, wata matsalar ma kan ta zo wajenka Allah sai ya kaɗe maka ita. Amma kai ba ka da haƙuri, kai ba sallar kirki kake ba, kuma ka ce za ka zauna lafiya a duniya, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Ko me Allah ya baka sai ka ji duniyar ba ta maka daɗi, rayuwar ba ta maka daɗi. Da ka sauƙin abin shine ya zama kana da haƙuri sannan kuma kana da ibada. Shi yasa ko yara za ka ga idan mutum wani abu ya same shi, ijunansu za ka ga suna tsokana ce dan ma kana sallah ne, ma'ana da baka sallah da abin su ya fi haka. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce lalle ku nemi mu taimaka muku da haƙuri, mu taimaka muku ta hanyar kula da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya yana jan hankalin al'ummarsa akan sallah. As-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku yi sallah, ku yi sallah, kuma ku ba da zakkar dukiyoyinku, kuma ku tausayawa waɗanda Allah ya ɗora muku amanarsu. ‘Ya'ya ne, bayi ne, ma'aikata ne wanda suke ƙarƙashinka, dangi ne wanda Allah ya ɗaukaka ka a kansu, to ka kula da su. In ka kula da wannan, to insha Allah baka da matsala in ka je lahira. Amma matuƙar kana sakaci da waɗannan, to babu kai babu zaman lafiya, la a duniya wala a lahira. Nana Aisha ta ce manzo Allah ya kasance duk lokacin da wani cajin kai ya dame shi sai ya tashi ya hau sallah. Idza qama, idza hazabahu al-amr qama ila salah.
Da wata matsala ta dame shi sai ya tashi sallah, kafin ya gama sallar abin ya warware. Kuma wannan matsala ko ta addini ko ta rayuwa. A zamanin Imamu Abu Hanifa wani mutum ya zo ya tambayi Abu Hanifa ya ɓoye kuɗinsa amma ya manta ina ya ɓoye su. Kun san mutanen da ba su da banki, yadda suke ɓoye kuɗi ƙasa, wannan tukunya da ake binne mamata da ita. Abin da yasa ake sa tukunya a binne gawa da ita, ita tukunya tana daga cikin abubuwan da ƙasa ba ta cin su, suna daɗewa. Tukunya sai ta shekara 500 a ƙasa ba ta lalace ba. Wannan tukunya ta ƙasa. To mutanen da in suna so su ɓoye kuɗinsu sai su kawo tukunyar ƙasa, sai su zuba kuɗi a ciki, sai su ɗaura bakinta, sai su je su haƙa rami sai su binne. A madadin a yanzu kai sai ka kai banki, to su ba su da banki, haka suke yi. To wani lokaci sai ka binne wasu kuɗin, to Allah sai ta baka wasu har sai ka manta da wa'yancan. To shine wani lokaci sai ka ga mutum ya je ya binne kuɗinsa a daji, a gona, kai kuma wajen ya zo ya zama gari, an zo an siyan maka, ka zo ka sai filoti, in ka haƙa kuma ka samu kuɗi. To irin wannan kuɗin su ake kira da rikazi a musulunci. In ka same su zaka kasa biyar ka ba da ɗaya. Wa fir rikazi al-khumus, ana raba su biyar a fitar da ɗaya, shine zakkarsu. To shi wannan mai kuɗin ya tara kuɗi ya je ya binne a daji a cikin ƙasa ya manta da su tsawon shekaru. Ana nan ana nan sai duniyar ta canja masa, yanzu kuma yana buƙatar kuɗi, sai ya fara tunawa. Ka san idan ka ga mutum yana caja aljihun wandonsa to akwai matsala, kuɗin na sama sun ƙare kenan. To da haka wannan mutumin afujajen yayi ta tunani ina ya binne kuɗin nan, ya kasa tunawa. Sai ya zo ya samu Imamu Abu Hanifa ya tambaye shi, ya ce to ga damuwar da nake ciki, kuɗi nake da su a tsawon lokaci na binne na rasa inda suke. Sai Abu Hanifa ya ce masa je ka kai sallah. Yana tada sallah raka'a farko sai ya tuna inda kuɗinsa suke. Shine da ya bayan ya idar da sallah a gwiwa ya karasa sallar, yana idarwa ko ya je ya buɗe ya ga kuɗinsa. Sai zo ya tambayi Abu Hanifa, ya ake kasan wannan laƙanin? Sai ce wasta'inu bis sabri was salah. Duk wata matsala sallah tana warware ta. Duk wata matsala da ka sani sallah tana warware ta, da matsalar da kake tunani da wacce baka tunani. Wani profesa a jami'a Bayero ya taɓa gaya mun, ban sani ba, duk da na san ba profesa ba ne na lafiya, amma ya ce shi ya gwada wannan a aikace. Akwai ciwon kai. Musulunci suka ce idan mutum ya ci abinci, a madadin yadda su turawa suke cewa in ka ci abinci kar ka kwanta, ka yi tattaki aƙalla kai ƙafa 40. Amma malaman musulunci abin da suke cewa idan mutum ya ci abinci aƙalla ya sallah raka'a biyu kan ya kwanta. Ko ina abincin zai ba a jikinsa, kuma wannan abincin ba dai ya cutar da shi ba. Da haka dai wasta'inu bis sabri was sala. Ubangiji ya ce wa innaha, lalle ku sani ita sallah lakabiratun, aba ce mai nauyi a wajen Allah, tana da girman daraja, sannan kuma tana da nauyi a wajen mutum ya jure mata, illa alal khashi'ina, sai dai in mai tsoron Allah ne shi. Duk mutumin da kaga sallah ba ta yi masa wahala, to alama ce ta cewa a zuciyarsa akwai tsoron Allah. Zai yi ta farilla, yayi ta nafila ta rana, yayi ta nafila ta dare, kullum a sahun gaba. To mutanen da suna gane mutumin kirki da sallah, kuma ana gane mutumin banza da me? Da rashin sallah, yana da wasa da sallah. Domin ka'ida ce, duk mutumin da yake wasa da sallah, in ka same shi maƙaryaci ba abin mamaki ba ne, in ka same shi maciyin amana ba abin mamaki ba ne, in yana shaye-shaye ba abin mamaki ba ne. Amma duk mutumin da ya tsare sallah, to duk waɗannan miyagun ɗabi'un sai sallah ta kora. Sallah ba ta zama da miyagun ɗabi'u, ba ta zama da manyan laifuffuka. Ko yanzu ne mutum ya zo ya ce maka ai ina da wani laifi malam, na yi na yi in tuba na kasa, ce da shi ya je ya kula da sallarsa. In dai ya kula da sallarsa, wannan laifin sai ya gudu ya bashi. Sai da ka fara sakaci da sallah sannan shaiɗan ya samu daman hawanka, sannan miyagun ɗabi'u suka biyo baya. Amma matuƙar ka kula da sallah, to zaka samu irin waɗannan ɗabi'un duk ba sa aurarka. Shine Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Da haka wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai dai ga waɗanda suke da tsoron Allah. Da haka lallai tsoron Allah shi yake taimaka, ko sallah tana taimakawa mutum ya zama mai tsoron Allah. Kuma matuƙar mutum ya zama mai tsoron Allah, to sallah za ta zame masa abu mai sauƙi, ba za ta rinƙa yi masa wahala ba. To kenan akwai mutanen da sallah ta ne musu wahala, ƙwarai akwai, su ne munafukai. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Inna salata innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Da kaji idan an ce ai sallah kasala tana zuwan maka, kana tahowa masallaci kamar an taso ka da bulala, to.
Akwai matsala, akwai ɗabi'ar munafurci a tare da kai. Amma da zarar in an kira sallah murna kake, sauri sauri kake ka taho masallaci, to wannan alama ce ta akwai tsoron Allah a tattare da mutum. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna halakabiratun illa alal khashi. Malamai suka ce asalin shi khushu'i shine natsuwar zuciya, sannan kuma da natsuwar gabbai a zahiri. Kaga mutum cikin natsuwa tsaf, ba wata hayaniya ko harguwa a tare da shi, to wannan shine irin wanda sallah ba ta yi musu wahala, matuƙar ya kasance mai imani. Domin akwai natsuwa ta 'yan ƙwaya kuma, ko kaga mutum ya yi shiru kuma sha ƙwaya ya sha, ba irin wannan natsuwar ba, ba irin wannan natsuwar ba. Wata rana Sayyidina Umar ya ga wani mutum yana sallah yana ta soshe soshe, ya sosa nan ya sosa nan. Sai Umar ya ce law khasha'a qalbu hadha la khasha'at jawarihuhu. Da zuciyar wancan da natsuwa, da gabansa ba su rinka motsi ba a lokacin da yake sallah. Shi yasa Allah ya yabi masu sallah da khushu'i, wallazina hum ala salatihim khashi'un. Su ne masu khushu'i a cikin sallah. Allah ka samu a cikin bayinka masu khushu'i a yayin bauta maka. To saboda lokaci dole mu haƙura mu tsaya a nan, duk da an karanta aya ta gaba, amma dai sai mu bari sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu dora daga inda muka tsaya.
Akwai wani Alhaji Alfa Ciroma, ko da yaushe da shi ake rufe tafsiri, ya samu paralysis.
To akwai wani bawan Allah da ake sanar da ni cewa yana daga cikin waɗanda suke halarta wannan majalisi na tafsiri ko da yaushe, Allah ya jarabce shi da cutar paralysis. Muna fata Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah madaukakin sarki ya tashi kafaɗarsa, Allah ya sanya ya zame masa kafara, kuma Allah ya warkar da shi daga dukkanin wata cuta, da dukkanin marasa lafiyar mu musulmi gida da asibiti Allah ka warkar da su, masu lafiyar kuma Allah ka tsare mana ita. Allah ka sa mana daga cikin yantattun bayi a wannan wata mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم.
Wa alaikum.